Menene sunanka?
Sunana Ibrahim Haruna Aminu.
Shekarunka nawa?
39.
A ina kake da zama?
Diso.
To, ba mu labari, ya kuke da wannan matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu?
Mata ta ce, kuma wannan yara guda biyu 'ya'yana ne.
To, ba mu labari me ya faru?
Yawwa, ta kira ni da safe misalin ƙarfe 9:55. Ta gaya min cewa ga wasu sun zo gidanta za su kashe ta. Na ce su waye? Ta ce mace biyu, namiji ɗaya. Na ce su waye, ke da waye a gidan? Ta ce ita kaɗai ce. Na ce ina yaran? Ta ce ai yaran su ne waɗanda za su kashe ni. Sai na ce Hauwa'u, ki ci gaba da addu'a, saboda dama a washi kafin washegar ranar na soma jin kalamanta alamun ba ta cikin hayyacinta, tana maganganu na rashin wanda dai ba mutum ne mai hankali zai yi su ba. Saboda haka sai na ce Hauwa'u, na ce ki addu'a, ga ni nan kuma zan zo yanzu da an ɗauke ruwa. Saboda haka bayan minti 5 sai ta ƙara kira na, sai ta haɗa ni da yaran. Ƙaramar ta so min magana, ta ce Abba, ina so a bani bobo. Na ce shi ne umman ki ta ɗauko miki a wardrobe ɗina. Sai babban shi ma ya karɓa ya ce Abba, a bani ni ma. Na ce kai ma a baka. Sai ta kashe. Daga nan na taso na taho, mota ta ta lalace a hanya. Na yawa abokina wa ya zo ya ja ni muka kai mota gurin gyara, na ƙaraso gida. Na shiga na gaida mahaifina, na shiga gidan na ƙwanƙwasa na ji shiru. So haka da na samu kulli na na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru, na tarar da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba sai sara a jikinta. Na koma gidanmu da sauri, na je na kira mutane.
To Waye ya aikata wannan ɗin?
Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min cewa an ta Hauwa'u ta kashe su.
Wace ce ita Anta Hauwa?
Ita ce mahaifiyar tasu kenan.
Ita ya kuke da Anta Hauwa da?
Mata ta ce. Saboda haka sai ita wannan yarinya wadda take kanwace a gurin ta, cousin sister ɗinta ce take riƙonta, sai ta gaya min ta ce an ta Hauwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai nace tana ina? Ta ce ta rufe gidan ta fita. Saboda haka sai na koma gidanmu da sauri, na je na gaya wa mutanen gidanmu, aka taho gaba ɗaya, aka zo aka ɗauki yaran, ita kuma wannan aka da niyyar kai ta asibiti, su ma aka ɗauke su aka tafi da su asibiti. Sai na fita, yan uwana hankalinsu ya tashi, sun ɗauko makamai sun ce suna ina, su ma za su yi mata wannan. Sai na tafi gidan da mahaifiyarta take, sai na tadda ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake gaya mahaifiyar abin da ya faru, mahaifiyarta soma kuka, ita kuwa tana ta tambaya ta menene yake faruwa.
To yanzu a ganinka wannan aika-aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka?
Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, don in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe 'ya'yan da ta haifa da cikinta ba.
Ita ta kashe su?
Haka yarinyar da na tarar ta faɗa. Ta ce ita ce ta kashe.
To kai daga abin da Me sunanki?
Hauwa.
Hawwa.
Habib.
Hawwa Habib, shekarun ki nawa?
24 ko 5.
To, a ina kike da zama, wace unguwa ne?
Galadanci.
To, yanzu ga kina a wannan guri na 'yan sanda, me ya faru a taƙaice za ki gaya mana?
A taƙaice abin da ya faru, ni dai kawai abin da zan iya tunawa, na ga mijina kamar jikinsa da jini haka, ya kai ni gidan gun babana ya ce a ɓoye ni.
Me ya faru aka ce ɓoye ki?
Ko me ya faru? Wani zubin a hankali na, wani zubin in ga kamar ba daidai ba.
To, me ya faru kika bar gidan? Me ya faru kika bar gidan?
Gani yayi kamar an biyo ni, dama tun kwanaki nake gaya masa, nake ce masa ina gane gane, sai a zo a dinga daddanne ni, a danne min nan ɗina da nan ɗina. Ina gane gane a gida.
To, me ya faru da kuka faɗa a gidan?
Da wa muka yi faɗa? Yara na gani guda biyu.
Da waye da waye?
Yara na.
Yi mana bayani, kin ga ba ma gurin abin ya faru, yi mana bayani.
Yara na ne na ga sun biyo ni. Maza za mu yi faɗa da shi, na kira shi na gaya masa.
Da waye da waye yaran?
Da Zuhra da Irfan, da Zuhra da Yusuf.
Ina jin ki, suka biyo ki?
Suka biyo ni.
Da me suka biyo ki?
Ni ko wuƙa ce ko menene?
Na?
Kamar wuƙa ce ko menene?
To.
Shikenan sai na kira shi. To na daɗe ina gaya masa abubuwan da nake gani. Dan shi ma canjawa yake yi, har sai ya zo kamar da kofato ƙafafuwansa da abubuwa kamar an ɗaura masa bam. In na gaya masa sai ya ce wai ba a hayyaci na yake ba. Na gaggaya masa, na gaggaya masa, to baya ɗauka. Ni kuma kawai ranar da na gaya masa na ga bai yadda ba, kawai sai na fita. Na tafiya ta gida. To baban mu ba ta son auren. Shi yasa da na je gida ban gaya mata ba, kullum cewa take.
'Ya'yan naki da kika ce sun yi faɗa da ke, me suka yi miki, kai kuma me kika yi musu?
Wallahi ba abin da suka yi.
To, ke me kika yi musu?
Wallahi ban sani ba.
To, kika ce sun biyo ki da wuka?
Wallahi haka na gani.
Dawa dawa?
Na ce da Yusuf da Fatima.
To, daga nan fa?
Daga nan na ce maka sai na fice na tafi gida. Na je take tambaya ta me, na ce mata ba komai.
Bayan Yusuf da Fatima, waye a gidan a lokacin da abin ya faru?
Ba komai, dama ƙannensa sun zo su uku sun taya ni kwana, ƙannen baban Irfan.
A aka ce akwai wata guda ɗaya.
Wace ce?
A gidan, ko Aisha ne?
Oho, umma da ita tana.
Ita kuma me ta yi?
Ba abin da ta yi, ni dai na bar su a gidan wallahi.
To Allah kiyaye.
Amin ya Allah.
Menene sunanka?
Sunana Ibrahim Haruna Aminu.
Shekarunka nawa?
39.
A ina kake da zama?
Diso.
To ba mu labari, ya kuke da wannan matar da ake zarginta da kashe 'ya'yanta guda biyu?
Mata ta ce, kuma wannan yara guda biyu 'ya'yana ne.
To ba mu labari, me ya faru?
Yawwa, ta kira ni da safe misalin ƙarfe 9:55. Ta gaya min cewa ga wasu sun zo gidanta za su kashe ta. Na ce suwaye? Ta ce mace biyu, namiji ɗaya. Na ce suwaye, ke da waye a gidan? Ta ce ita kaɗai ce. Na ce ina yaran? Ta ce ai yaran su ne waɗanda za su kashe ni. Sai na ce Hauwa, ki ci gaba da addu'a, saboda dama a washi kafin washigar ranar na so jin kalamanta, alamun ba ta cikin hayyacinta, tana maganganu na rashin wanda dai ba mutum ne mai hankali zai yi su ba. Saboda haka sai na ce Hawwa'u, na ce ke addu'a, ga ni nan kuma zan zo yanzu da an ɗauke ruwa. Saboda haka bayan minti 5 sai ta ƙara kira na, sai ta haɗa ni da yaran. Karamar ta so min magana, ta ce abba ina so a bani bobo. Na ce shi ne umman ki ta ɗauko miki a wardrobe ɗina. Sai babban shi ma ya karɓa, ya ce abba a bani ni ma. Na ce kai ma a baka. Sai ta kashe. Daga nan na taso na taho, mota ta ta lalace a hanya. Na yawa aboki na ya zo ya ja ni muka mota gurin gyara, na ƙara so gida. Na shiga na gaida mahaifina, na shiga gidan na kwankwasa, na ji shiru. So haka da na samu kulli na na buɗe, shine sai na tarar da abin da ya faru. Na tarar da yara kwance cikin jini da kuma ragowar guda ɗaya wadda take ita bata rasu ba, sai sara a jikinta. Na koma gidanmu da sauri, na je na kira.
Waye ya aikata wannan nan?
Yarinyar da na tara a gurin ta faɗa, ta ce ina shiga abin ta gaya min cewa an ta Hawwa'u ta kashe su.
Wace ce ta Antawa?
Ita ce mahaifiyar tasu kenan.
Ita ya kuke da Antawa da?
Mata ta ce. Saboda haka sai ita wannan yarinya wadda take kanwace a gurin ta, cousin sister ɗinta ce take rikonta, sai ta gaya min, ta ce an ta Hawwa'u ta kashe su, ni kuma ta sassare ni. Sai nace tana iya? Ta ce ta rufe gidan ta fita. Saboda haka sai na koma gidanmu da sauri, na je na gaya wa mutanen gidanmu, aka taho gaba ɗaya, aka zo aka ɗauki yaran. Ita kuma wannan aka da ne kai ta asibiti, su ma aka ɗauke su aka tafi da su asibiti. Sai na fita, yan uwana hankalin su ya tashi, sun ɗauko makamai sun ce suna ina, su ma za su yi mata wannan. Sai na tafi gidan da mahaifiyarta take, sai na tadda ita a ɗakin mahaifiyarta suna zaune suna hira da mahaifiyarta. Nake ga mahaifiya abin da ya faru, mahaifiyarta su ma kuka, ita ko tana ta tambaya ta menene
To yanzu a ganin ka wannan aika aika da ta aikata, me yasa ta aikata haka?
Gaskiya ta fita daga cikin hayyacinta ne, dan in tana cikin hankalinta uwa ba za ta kashe 'ya'yan da ta haifa da cikinta ba.
Ita ta kashe su?
Haka yarinyar da na tarar ta faɗa.
To kai daga abin da ka gani da kuma yanayin da kake ciki, ita ta kashe su?
Na tabbatar, saboda abin da take ta fita daga cikin hankalinta.
To yanzu gashi wannan abu ya faru. Kafin wannan lokaci shin akwai wasu abubuwa da ta nuna alamu na wani abu da na cewa za ta aikata haka ɗin ko kuma ya abin ya yake?
Ba ta nuna alamun za ta aikata wani abu, amma dai ana gobe ranar tunda ba a gidanta zan kwana ba, na je na bata kuɗin cefane, na fita ita rako ni, amma dai ta nemi maganganu tana cewa kana cikin hayyacinka ko? Nace me kike gani? Tace lafiya ni ko kana cikin hayyacinka? Ni fa ina ganin wasu abubuwa. Sai nake cewa me kike gani? Sai tace ban sani ba ni dai. Sai nace to shikenan, zan zo da safe. Shine abin da na san cewa ta gaggaya min alamu da na san cewa ba a cikin hayyacinta take ba. Shine abin da ya faru.
To ya sunanki?
Aisha.
Aisha, to ga rauni a jikinki ko? Ba mu labari menene ya faru? Ba mu bayani ya aka yi.
Yayata ce. Na je gidanta ina kwana, sai muka je ranar nan gidan kakanmu, sai take so da kakanmu wanda yake mata aiki, wai ni da shi wai iskokai ne, wai ni ce Fatin da yake kira, wai ni ce muka takura mata a gida. Mu muke hana ta zama a gidanta, mu muke haukatar da ita. Sai ranar nan ta bi ni da gudu a da daddare, na je ta bi ni da gudu har ƙasa. Sai abban Irfan yana waje, sai tare ni ya ce menene? Sai na ce mantawa. Sai ta biyo ni, sai ce mu je sama. Da ya kai ni sama ina ta jin tsoro, sai ta zo kusa da ni ta ce menene? Sai na ce ba komai. Sai ta ce ke ni ce na biyo ki? Sai na ce mata eh. Sai ta ce a kai ki gidan umma? Sai na ce a'a. Ta ce a kai ki gidan umma? Sai na ce a'a.
Sai ta ce, "To me aka yi miki?" Sai na ce tsoro nake ji, biyo ni aka yi da gudu. Sai ta ce, "To mu je." Sai jiya muna kwance ban da lafiya, ina yin amai, Anti Saddiƙa tana raka ni in je in yi amai. Sai na dawo, sai ta ce jiya da daddare tana ta kallo na. Sai da safiya ta sai Anti Sadiqa da suka tafi, sai ta ce musu, "Ba za ku ci abinci ba, za ku tafi." Sai suka ce eh. Suna fita sai ta kulle gidan, ni kuma na kwanta. Da ta kulle gidan shine sai Irfan ya ce, sai na ga da na tashi sai na ga ta shaƙe Beauty. Sai Irfan ya ce, "Menene?" Sai Irfan ya kama kuka. Sai ta ce, "Ba za ka gaya min waye ya turo ku ba, ba ka gaya min waye ya turo ka ba, sai na kashe matarka." Sai Irfan yana ta kuka. Sai na ce, "Antawa Irfan fa 'ya'yanki ne." Sai ta zage ni, sai ta ce, "Ina ruwanki? Ba za ku fito min da inda ba za ku faɗa min ko ku su wane ne ba." Sai na ce mata, "Antawa, ki haƙuri." Ni na ce mata, sai Irfan ya ce, "Mummy, ki kira Umma." Sai ta ce, "Ubanka kai da Umma." Shine ya iya kira, shine zai shiru Irfan. Sai ta ɗauko taɓarya ta fara bubbuga mana. Sai na tafi ƙofa zan je in rufe, zan je in buɗe ƙofa. Sai ta wayo min taɓarya ta hau kan sama. Da na dawo sai ta ɗauki adda, ta ɗauko, sai ta ɗaga hannunta sama da addar, sai ta ce in ban faɗa ba sai ta fille kowa. Sai ta ce in na yi karatun Kur'ani dukan ku nan sai na kashe ku, in dai kuka taɓa ayar Allah sai na kashe ku, na binne ku a nan, ku gaya min. Sai muka ce mata mu ma ba mu sani ba. Sai Irfan da ya tsorata ya ce daga asibiti aka turo su. Shi ne ta ce 'yan asibitin ne suka turo ku? Sai suka ce, Irfan ya ce mata in. Sai ta ɗauko addar ta fara sara mana. Sai ta haɗa kan ma a jikin kujera, jini yana ta zuba. Ta dinga sara mana addar. Sai ta sauka da Irfan ƙasa, ni sai na rufe idona, Beauty sai ta rufe idonta ta suma. Shi ne Irfan shi kuma yana musu, shi ne ta ɗaga addar ta sara masa a kansa, shi ne ta yanke masa naman cinyarsa, ta kuma sara masa adda a kansa. Sai ta gudu, sai ta sara min a kaina, ta sara min a nan ɗina, sai ta sara wa Beauty a cikinta, sai ta cire wa biyu, ta sara wa Beauty a kanta, ta kuma sara mata. Sai ta cire addar, sai ta ɓoye addar a cikin kujera, sai ta fita ta kulle gidan. Ni kuma da ta kulle gidan sai na ce, sai na fita na duba na ga ta kulle gidan, na rasa yadda zan buɗe. Sai na tashi na je ina ta dubawa, ta rufe ƙofar baya, ta maza ta fito da kayan ɗakin ta, kayan turmin atamfarta duk ta zubar da su a tsakiya, duk ta fito da kayan ɗakin. Kayan ɗakin yayinta ma duk ta fito da su. Kaya ta watsar da kayan yayinta, komai ta fita da shi, sai firij da katifa an yayinta, sigaranta da madubinta, komai na ta ɓata, ta zubar da shi. Ta kulle ƙofar baya, na je ina buɗewa sai ta kulle saboda kai 'yan ƙasa su ji, saboda kai 'yan ƙasa ina ihu su ji. Sai ta kulle ƙofar baya, ta kulle kicin ɗinta, ta kulle ko ina. Sai tana dukan mu ma, sai da ta yi wa abban Irfan waya ta ce wai mun zo za mu kashe ta, ni da Irfan da Zura, wai mata biyu namiji ɗaya. Sai ya ce bai gane ba, sai ta ce ita dai haka ta gani. Sai ya kashe wayar. Sai sun ta kuma bugo masa ta ce za a kashe ta Zura da Irfan. Sai ya yi banza da ita. Sun sai ta buga masa waya ta ce ka zo ka ɗauki, ka zo ka ibi gawa 'ya'yanka. Sai ta kashe masa wayar. Shine kuma ina ta dubawa, sai da abban Irfan ya zo, kowa ina ji kowa ina ƙwanƙwasa gidan sai in ce waye, sai a shiru. In na ƙwanƙwasa gidan, in aka ƙwanƙwasa gidan, in aka ƙwanƙwasa, in na ce waye, sai a shiru. Na sa zan tura ƙofar ta baya, ta kulle ta da mukulli. Shine na ce, shine Beauty ta ce in ma ɗauko min ruwa, sai na ɗauko mata ruwa.
Da na ɗauko mata ruwa ta sha, ni ma na sha. Sai Irfan shi yana kwance ya mutu. Shi ne na ebo mata ruwan, na ɗauko mata ta sha. Ita ma da ƙara cewa in ebo mata ruwan ta sha, na ebo mata, sai take ta iya yawo, sai kumfa ta fito daga bakinta, sai ta mutu.
To, sannan ki.
Sai kuma yaushe shi abban Irfan ɗin ya zo?
Zuwa ya sai ya shigo, sai da ya buɗe.
Yana buga ƙofa baki?
Bai buga ƙofa ba, sai ya buɗe da mukulli. A tsorata ya buɗe da mukulli, sai ya shigo, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ga ko show glass ɗin jini ya taru da yawa a kan Irfan. Abun bindigogin duk suna kan Irfan. Irfan duk ba jini a jikinsa, ya rame Irfan, komai ya sankare. Shin Beauty ma ta sankare, fuskarta ta sankare. Shi ne ya ɗauke su ne Anty Mima ta shigo ta ɗauki Beauty, shi ne da ta fita. Ban san me ta ajiye a cikin ɗakin ba. Da daddare kuma ta ajiye wata kwalba, ta zuba ruwa, ta zuba magani a cikin wata ƴar kwalbar Lacasera, ta zuba ta ajiye ta, sai ta dinga bamu da ruwan wata, sai ta zuba a cikin wani ganye da wani ruwa, sai da wani magani tana sawa a kunne, tana sa mana a kunne, ta sa mana a hanci, ta rufe mana idonmu.
To, wani abin bindiga kika ce ya wani, wace irin bindiga?
Bindigar da abban su ya siyo musu.
Ta wasan yara?
Eh, ta ragargaza musu.
To, da me da me ta amfani da shi?
Da adda da wancan da taɓarya, tana ta bugawa.
Wace irin taɓarya ce?
Waccan taɓaryar ta ƙarfe.
To.
Ta turmin ƙarfe ƙarami?
Eh.
Lokacin da take muku, akwai wanda ya taya ta?
A'a, ba kowa, ita kaɗai ce, amma dai sai ihu take, ta ce Allahu Akbar, sai ta sara mana.
Me kuka yi mata?
Ba abin da muka yi mata.
Ta ce kuma wai kun ɗauko wuƙa kuna faɗa da ita.
Ƙarya take yi.
Ya jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Da sauƙi ko? To, Allah ya sauƙe, Allah ya baki lafiya, kin ji?